له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa, ya ‘yan uwa, a wannan yini mai albarka, yinin Juma'a, 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijira, wadda ta dace da ranar 5 ne ko? 6 ga watan uku na shekara ta 2026 miladiya. A wannan masallaci na tunawa da marigayi tsohon Firaministan Najeriya Abubakar Tafawa Balewa, Allah ya gafarta masa. Kuma a lokacin da muka saba gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma da tafsirinsa, ko kuma tambayoyi idan an samu. Wannan satin ma za ku yi haƙuri, ba za mu amsa tambayoyi ba saboda akwai karatu a gabanmu da yawa. Saboda haka yau ma za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a karatun jiya, Suratul Isra. Mun yi karatu zuwa aya ta 77. Yau za mu karanta aya ta 78 insha Allah. Allah ya mana muwafaka mu karanta a daidai, mu fahimci daidai ɗin, kuma mu yi aiki da daidai. Alaramma Yazid, aqimis sala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce a cikin wannan aya, ka tsai da sallah a lokacin karkatawar rana daga tsakiya, wanda wannan lokacin zai kai ka har zuwa lokacin dare, ila ghasaqil laili, har zuwa lokacin duhun dare, wa qur'an alfajr, kuma ka tsai da sallar asuba. Inna qur'an alfajri, haƙiƙa sallar asuba, kana mashhuda, ta kasance sallah ce da ake halartarta. Da Allah ce aqimis sala, umarni ne da Allah ya saba yi a cikin Alƙur'ani akan a tsai da sallah. A cikin duk Ƙur'ani babu inda Allah ya ce a yi sallah, sai dai ya ce a tsayar da sallah. Wa iqamatu salati hiya ada'uha ma'a shurutiha wa arkaniha fi awqatiha. Abinda ake nufi da tsayi da sallah shine a yi ta akan tsari, ba kawai a yi ta ba. Yin ta akan tsari shine a yi tare da tabbatar da kula da sharuɗanta kuma akan rukunanta, sannan a yi ta a cikin lokacinta. Wannan shine ake nufi iqamus sala. Kuma ɗaya ne daga cikin rukunai waɗanda a kansu aka gina musulunci, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kansu buniyal islamu ala khams. An gina musulunci akan waɗansu ginshiƙan abubuwa ne guda biyar waɗanda su suke riƙe da musuluncin. Kowane guda ɗaya idan ya rushe, to zai iya rusa musuluncin gaba ɗaya. Musulunci yana iya rubtowa idan babu ɗaya daga ciki. Na farko shine shaidawa babu abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah.
Na biyu kuma shine tsayar da sallah. Don haka da ya ce iqamis salah, tsayi da sallah. Kuma lokacin da Jibrilu ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama menene musulunci, sai ya faɗi abubuwa guda biyar, ya ce su ne musulunci. Daga cikinsu ya ce wa tuqimas salah, ka tsayi da sallah. Shi yasa Allah a nan yake ƙarfafa wannan umarnin da cewa ka tsayi da sallah. Kuma sai ce liduluki shams. Wannan lamun ɗin ana kiranta lamun tauqit, lamun da ke tabbatar da lokaci. Liduluki shams ay liwaqti duluki shams, wa duluku shamsi huwa zawaluha. Ka tsai da sallah a lokacin da rana take karkata daga tsakiyar sama. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce liyawmil fasl. Kaga wannan lamun ɗin bi ma'ana fi yawmil fasl, a ranar. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Duk wannan lamun ɗin ana nufi na lamun ɗin lokaci. To irinsa ne Allah ya ce nan aqimis salata liduluki shams, ka tsai da sallah a lokacin da rana take karkata daga tsakiyarta. Wannan duluku shams, daga rana ta karkata daga tsakiya, ya nuna lokacin sallar azahar kenan. To tunda ya ce ila ghasaqil layl, sai ya kawo harfu alghaya, ya nuna cewa daga wannan lokacin har zuwa dare aka ambaci lokaci guda, to yana nufin sallar azahar tare da sallar la'asar, tunda ita ma tana tsakanin ba'da zawali shams ila ghasaqil layl, tun daga lokacin da rana ta goce har zuwa da za a kai daren nan, to ai salloli biyu ne a tsakani. Don haka sallar azhar da sallar la'asar duk sun shiga cikin liduluki shams. Sannan ce ila ghasaqil layl, sannan ka yi sallah kuma zuwa lokacin da dare ya yi duhu. Dare kuma yana farawa ne daga maghibu shams, daga lokacin da rana ta faɗi aka daina ganinta. Bahaushe ne ke ce rana ta faɗi, ba faɗuwa take yi ba, an juya ne aka zo daidai inda yanzu wani abu ya tare mu ba za mu ganta ba. Shi yasa a harshen fiƙihun musulunci ake ce ghurubu shams, an gane ko maghibu shams shine ku daina ganinta. Don haka daga lokacin da ta ɓace ka daina ganinta, to daga lokacin kuma wata sallar daban ta fara, ita ce sallar magariba, har zuwa ghasaqil layl, bi ma'ana ila zalamin layl ko ila waqti zalamin layl, zuwa lokacin da dare zai kai ƙarshe wajen duhunsa, shine tsakiyarsa. Kaga nan kuma akwai sallar magariba daga farkon duhun dare zuwa isha, daga an ƙara shiga cikin duhu, wannan lokacin yana tafiya har zuwa cikin tsananin duhun daren. Wannan duka lokaci ne na sallar magariba da isha'i. Sai Allah ce wa Qur'an al-fajr, kuma ka tsayi da sallah a lokacin, wato ka tsayi da sallar asuba, bi ma'ana aqim salat al-fajr. Kamar yadda ya ce aqimis salata a can, sai zama wannan ma wa Qur'an al-fajr, sai zama shi ma mansubun ne, badal ne na wannan aqim as-salata, sai ce wa Qur'an al-fajr. Al-Qur'anul fajr ana nufi salatul fajr. An kira sallah da sunan Alqur'ani saboda kowace sallah sai da Qur'ani ake yin ta. La salata liman lam yaqra bi ummil Qur'an. Ummul Qur'an kuma walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an. Don haka shine alqur'anin, shine kuma ma farkon Qur'ani. To shi yasa aka kira sallah da sunan Qur'ani. Kuma an kira ta Qur'ani saboda ita ce sallar da aka fi yawan tsawaita karatun Qur'ani a cikinta a tsakankanin sallolin farilla guda biyar. Wa Qur'an al-fajr. Al-fajr shine lokacin da yake zuwa bayan Alfijir ya bayyana. Alfijir kuma shine hasken da ke nuna alamar rana ta dumfaro za ta fito. To ɗan hasken da ake fara gani da take nuna alamar cewa tana kan hanya, to shine ake kiransa alfajir. To daga lokacin da aka fara ganin wannan hasken, to ya kai lokacin da za a yi sallar asuba. Ana kiranta salatul fajr, ana kiranta salatu subh. Da alfajir da asubh duka ma'anarsa wannan hasken. Inna qur'an alfajiri, haƙiƙa sallar asuba, kana mashhuda, ta kasance sallah ce da ake yawan halartarta, da ake mata taro mai yawa. Ya tabbata a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun da suka yi aikin dare da mala'ikun da za su yi duty na rana suna haɗuwa dukkansu su samu sallar asuba. Su mala'ikun da za su yi duty na rana za su iso on time, sai su zo gab da lokacin sallan asuba. Mala'ikun da suka gama aiki kuma ba za su watse ba, sai su tsaya duka, sai a haɗu da waɗannan, sai a yi sallah asuba tare da su kafin su yi handing over, waɗannan su tafi, waɗannan su karɓi aiki. To tunda ita ce kaɗai sallar da ake haɗuwa duka tare a yi, shi yasa Allah ya ce inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Haƙiƙa sallar asuba tana da muhimmancin da mala'iku ma dukkansu, waɗanda suke aiki da za su fara da waɗanda suke aiki da suka gama, duk ana haɗuwa a yi sallar asuba tare da su, kai ma a yi tare da kai. Inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Wannan aya da muka ji fassararta ita ce ayar da take nuna kamar ƙarin bayani akan abin da muka ɗauko tun farkon wannan sura. Idan ba ku manta ba, a karatun bara, a farkon wannan sura mun yi bayani akan goron gayyata da Allah ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya tafi sama, kuma har Allah ya bashi sallah. To a cikin wannan surar, tunda mun ɗauko magana akan abin da ya ta ƙunsa na hukunce-hukunce, dama ana da buƙatar sanin to yaya lokutan sallar da aka bashin ya zo da ita, ya lokutan su yake. To an zo wurin. Wannan ayar ɗaya ce daga cikin ayoyi a cikin Alƙur'ani da suke nuna rabe-raben lokacin sallah. Waɗansu ayoyin da suke da irin wannan sun haɗa da ayar cikin Suratu Hud: wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yuzhibna sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ka tsaida sallah tarafayin nahar, a gefe biyu na ɓangaren wuni. Gefen farko na ɓangaren farko shine bayan alfijir ya keto, tunda shine farkon wuni yake farawa, sallar asuba kenan. At-tarafu thani, ɓangare na biyu, shi kuma bayan rana ta yi tsakiya, kuma akwai sallar azahar, akwai sallar la'asar. Kaga an samu tarafayin nahar. Wa zulafan min al-layl, da kuma lokaci na cikin dare, wannan kuma ka samu sallar magariba da isha, tunda dukansu sai bayan rana ta faɗi dare ya fara ake yin su. To an samu salloli guda biyar kenan. Kamar yadda kuma a cikin Suratul Rum: fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Ita ma take bayani akan bambance-bambancen lokutan sallah guda biyar ɗin nan. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah hina tumsuna, yayin da kuke yammaci, wa hina tusbihuna, da yayin da kuke wayewar gari. Yammaci ai ƙarshen ƙurewar yamma shine a ce lokacin rana ta faɗi, an zo ƙarshen yamma kenan. Daga rana ta faɗi kuwa akwai sallar magariba, akwai sallar isha'i. Wa hina tusbihun, da kuma bayan kun wayi gari akwai sallar asuba. Sai can gaba Allah ya ce wa ashiyan, da sallar da ake yin ta da marece, ita ce sallar la'asar.
Wa hina tuzhirun, da lokacin da ake cikin zafin rana, shine sallar azhar. Kaga nan ma an samu salloli guda biyar. Kamar yadda waɗansu suke ƙarawa da ayar cikin Suratul Insan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Wasabbihu lailan tawila wa min al-laili fasjud lahu wasabbihu lailan tawila." Kafin sa tukunna, "Wadhkur isma rabbika bukratan wa asila", ka ambaci Ubangijinka ta hanyar yin sallah bukratan, ka yi da sassafe sallar asuba, wa asila, da kuma sallolin da ake yin su na yamma, wanda yamma kuma tana farawa ne daga bayan da rana ta karkace. Kaga akwai sallar azhar da la'asar, wa minal laili, sai kuma sallolin cikin dare, su ne magariba da isha. Waɗannan duka suna nuna maka lokaci, amma sai dai sun yi bayani akan lokaci ne a dunkule. To shi ko Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora amanar bayanin duk abin da ya zo a dunkule cikin Alƙur'ani ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi bayani wa al'umma mai Allah yake nufi da liduluki shamsi ila ghasaqil laili wa qur'an al-fajri inna qur'an al-fajri kana mashhuda. Sai Allah ya ce da shi, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Kai aka ɗora maka amanar yin bayani wa mutane abin da aka saukar musu. Mu kuma mun shaida cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauke wannan amana da Allah ya ɗora masa. Babu wani da ke nasabta kansa da musulunci da yake tuhumar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai sauke wannan amana ba, sai dai 'yan tatsine, 'yan ƙalaƙato. Su ne waɗanda suke gani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai wani bayani ba, kawai zuwa ya miƙa mana Ƙur'ani sai ya tafi abinsa. Sai aka bar musu su kuma su mana bayani. A to in ba a ce a yi bayani ba, mutum zai zo ya zauna shi ana haska shi yana ta bayani, amma ya hana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Tilka idan qismatun diza. Allah ya raba mu da wahamin shaidan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wannan amana kuma ya isar. Daga cikin isarwa shine yayi bayani akan me ake nufi da liduluki shamsi, saboda in aka barka haka kawai, duk iya larabcinka da duk zaƙin mazallakar bakinka, ba za ka taɓa iya fito ba fili a ji sallar azahar ta fito a nan, sallar la'asar ta fito a nan, sallar magariba ta fito, sallar isha ta fito ba. In dai za ka bi ta daidai zahirin wannan ne, sai dai ka yi sallah guda uku kaɗai, waɗanda su ma baka san yaya daidai lokacin za ka yi ba. Don Allah ce liduluki shamsi, ya ce ila ghasaqil laili, kaga ba maganar sallar la'asar a cikin nan. Sannan da ya ce ghasaqul layl, shi ma zai zama sallah ƙwaya ɗaya ce a nan. Wa qur'an alfajr, shi ma kaga karatun Qur'ani za ka yi, tunda in ka ce Qur'an a nan sallah ce, sai ka kama mana dalili da yasa ya zama sallah ce. In asuba yayi sai ka fara tilawan Qur'ani kawai, sai ka jira sai rana ta yi, nan kuma sai ka tashi sai ka yi sallah liduluki shamsi. Daga nan kuma ba za ka sake yin sallah ba sai ila gasaƙin laili. An samu sallah biyu da tilawa ɗaya. Allah ya tsare mu. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan aya za ta zama ita ce darasin mu na yau, saboda akwai matsaloli da yawa na fiqihu da ya kamata mu yi bayanin su, duk da cewa a cikin suratu Hud, wa aqimis salata tarafayin nahar, mun yi bayani akan maganar wato auqatus salah, da kuma musamman matsalar aljam'u bainas salatain, hada sallah guda biyu a lokaci guda. To amma akwai buƙatar a sake maimaitawa duk lokacin da Allah ya maimaita. Da Allah ya ce aqimis salah, muna fahimta a nan cewa da Allah ya ce a tsaye da sallah kuma sai ya faɗi lokaci. To mafi girman farillan sallah duka shine as-salatu fi awqatiha, ayi sallah a lokaci. Sallah tana da farillai, tana da rukunai, tana da sharuɗa, tana da asbab. Mafi girma daga ciki shine ayi akan lokaci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa idza tuma'anantum fa aqimus sala Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. In dai kuna cikin zaman lafiya, to ayi sallah. Hakika sallah ta kasance abin da aka aje wa lokaci ne ga muminai. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Abdullahi ibn Mas'ud ya tambaye shi, ya ce wani aiki ne yafi girma a wurin Allah? Sai ya ce da shi yin sallah akan lokaci. Ma'anarsa shine kar ka bari lokacin sallah ya fita baka yi sallah ba. Kar ka yi wasa da sallah har lokacin ta ya fita baka yi ba. Tunda Allah ya ce aqimis salata li ay inda. Idan mutum ya bar sallah bai yi ta ba har lokacin da Allah ya faɗa ɗin nan ya wuce, menene hukuncinsa? Malamai sun kasu kashi uku. Waɗansu malamai suka ce idan mutum ya bar sallah har lokacin ta ya fita da gangan bai yi ba, to ya kafirta, ya fita a musulunci. Ko sallah ɗaya ce, a ce yau ɗin nan Allah ya kiyaye, sai mutum ya ƙi yin sallah a zahar kuma musulmi ne, ya ƙi yin sallar la'asar kuma musulmi ne, sai da rana ta faɗi, ko kuma ya tashi da asuba sai fara waɗansu harkokinsa, ya ƙi ya yi sallah, yana da tunanin ta yiwu ya yi fa, amma ya ƙi ya yi. Ƙarfe 6, ƙarfe 7 har rana ta fito, to rana tana fitowa shi kuma ya fita a musulunci. Wannan ita ce mazhabar Zahiriya da waɗansu daga cikin malamai da suke ganin cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ahdu alladhi bainana wa bainahumus salah faman tarakaha faqad kafar. Alkawarin da ya raba tsakaninmu da kafirai shine sallah, wanda ya barta ya kafirta. Sai suka ce me barinta? Ai shine zama baka yi ba har lokaci ya fita. Haka su a wurin su ba wai in ka barta gaba ɗaya rayuwarka ba, domin duk wanda ya barta a gaba ɗaya rayuwarsa, ai akwai ran da ya fara, ranar da ya fara kuma ya fara ne da ya bar lokaci ya fita. Haka daga lokacin ne ka kafirtan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce sai ka barta zuwa yaushe ba. In ka barta na yau ma har lokacin ta ya fita, faqad kafara, ka kafirta. Mazhabar jumhurin malamai shine bai kafirta ba, amma ya zama fasiki, kuma mafi munin fasiki, wanda shi ma bisa ga ayoyin Alkur'ani ɗan wuta ne. Ko dai ya zama wanda baya sallah kwata-kwata, ɗan wuta ne Allah ya ce, ko kuma ya zama wanda yana yin sallah amma kuma sai ya haɗa guda biyu ko uku lokacin su ya fita kafin ya yi, ko kuma ya zama wanda yana yin sallah amma yana zaɓen wasu ya yi, wasu kuma ba zai yi ba. Dukkansu ‘yan wuta ne kamar yadda Allah ya faɗa. Waɗanda ba sa yin sallah kwata-kwata, a kansu ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce mala'iku za su ce ma salakakum fi saƙar, qalu lam naku minal musallin. Me yasa kuka shiga wuta? Sai suka ce saboda ba ma sallah. Don haka wanda baya sallah ɗan sakar ne, sakar kuma wuta ce. Na biyu su ne waɗanda suke yin sallah amma za su tauye wata sai su yi wata, sai riƙa tsallakewa. Sallar da mutane suke ganinsa zai yi, sauran kuma ya je harkokinsa sai ta wuce kuma ba zai zo ya sake ta ba. Waɗannan ma Allah ya ce ‘yan wuta ne. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna ghayya. Sai kashi na uku su ne waɗanda ba za su bar ko ɗaya ta tsallake ba, amma ba za su riƙa yi akan lokaci ba, sai sun rafkana wannan ta wuce kafin daga baya a zo a yi ta. Sallah asuba sai ƙarfe 8 ko 9 sai ya gama baccinsa ya tashi ya yi wankansa sai ya yi ta gabgab sai ya fita. Sauran salloli sai ya ga lokacin da ga dama kafin ya yi, ba lokacin da Allah ya sa lokaci ba. To su ma wannan Allah ya ce ‘yan wuta ne. Fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. To wannan duka malamai suka ce fasiki ne dan wuta, amma ba za a ce ya kafirta ba. Matukar za a samu cewa yakan yin ko da lokaci ya fita. In baya yi kwata-kwata ne, to wannan ne aka samu jumhuri suka ce lallai ya kafurta, ba wai daga lokacin da ya daina ƙwaya ɗaya ya barta ta fita ba. To sai kuma suka sake saɓani cewa to idan mutum bai yi ba a wannan lokacin da Allah ya faɗa, me hukuncinsa? Shin zai zo ya yi ko kuma a'a ba zai zo ya yi ba, ta riga ta wuce kenan? Wannan mutum ya kasu kashi biyu: wanda bai yi ba saboda yana da uzuri, da wanda bai yi ba bai da uzuri. Wanda ya bari saboda yana da uzuri, kamar a ce mantuwa ya yi bai tuna ba, ko wani aiki ne ya riƙe shi ya shagaltar da shi bai samu dama ya yi ba. Ana iya samun irin wannan, mutum yana hold up mai tsanani a irin garuruwan da ake da tsananin hold up, ya fito zai je aiki da sassafe, sai fito kafin lokacin sallah asuba, bai isa yi sallah lokacin ba. Yana cikin tafiya kuma yana so ya isa inda zai yi sallah, sai hold up ya riƙe shi, shi ba zai iya fita ya yi sallah ba saboda yana tsakiyar hanya ga mutane a gaba da bayansa, sannan kuma ba zai iya tsayawa ba, kuma sallah ba za ta yi ba. A irin wannan yanayin mutum zai yi sallah ne a duk damar da ya samu, kare bari lokaci ya fita. Kawai yana cikin tafiya kawai sai dai ya yi sallah a haka damar da ta samu. To amma shi sai bai yana cewa ina jira zan je in yi, zan je in yi, har ya zama na lokacin ya zo ya wuce. To shine malamai suke cewa irin waɗannan suna da uzurin da za su iya ramawa. Waɗansu malamai suka ce dole sai mutum ya rama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta ka biya sama da ma bashin mutane. Waɗansu malamai suka ce a'a, sallah mutum ba zai biya ba in dai ba yana da uzuri ya bari ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da lasisin rama sallah ne ga wanda ya yi bacci da wanda ya manta. Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idza dhakaraha. Duk wanda ya manta sallah ko kuma yayi bacci bai samu yayi ba, to idan ya farka ko idan ya tuna sai yayi. La kafarata laha illa dhalik. Abin da ya fi rinjaye shine kawai kai sallah, kuma abin da ya fi maka shine kar ma ka bari. Malamai suna tattaunawa akan ka cewa an yadda kai sallan ko ba a yadda ba, ko kai kayi banza, kawai kai sallah. Yana ɗaya daga cikin mafi munin abin da mutum musulmi zai aikata shine a ce baya sallah. Yana daga cikin abin da zai fi komi rikita maka lissafi da zai sa a saka under probation, shin kai musulmi ne ko kai arne, ana ta musu a kanka, shine kawai a ce baka sallah kuma ya kai musulmi. Nan malamai suna da tattaunawa mai yawa a kanka, kuma an fara debate nan tun shekaru zamanin sahabbai, har yanzu ba a daina ba, cewa wanda baya sallah musulmi ne kan ko arne ne. By identity sunanka musulmi, amma in reality ta yiwu sunanka arne ne saboda kawai baka sallah. Kar ka yi wasa da wannan. Matsala ta gaba ita ce, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka tsai da sallah a waɗannan lokutan. To ya waɗannan lokuta suke? Bari ku ji lokutan kowace sallah daga cikin waɗannan salloli guda biyar da muka ambata, bisa ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, wani bako ya zo, mutumin ƙauye ne, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan koma, a gaya mun lokacin sallah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tsaya kai kwana 2 a wurinmu, saboda sallah tana da muhimmancin da ba zan gaya maka a theory ba, ya kamata ka gani in practice. Sai ce da shi ka tsaya, shikenan sai ya zauna. Sai da aka zo rana tana gotawa daga tsakiya, tana tsakiya ta fara gotawa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, tashi ka kira sallah. Mutumin yana gani sai ya kira sallah.
Bayan ɗan lokaci kaɗan sai aka shiga. Ya ce rana ɗin nan bayan ta gota, sai da ta kai ta take, ta kai lokacin da tana da sauran zafinta, amma kuma ta fara yin fatsi-fatsi. Lokacin da ya ga inuwar da ta fara gotawa ɗin nan ta yi tsayin da har ta kai tsayin shi object ɗin, ko kai inuwar taka ta kai ka tsayi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, tashi ka kira sallah. Mutumin yana gani, sai ya kira sallah. Dan jim kaɗan sai aka shiga sallah. Da aka zo rana tana faɗuwa, aka daina ganin rana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira sallah. Jim kaɗan aka shiga sallah. Yana gani, yana gani, yana gani, rana bayan ta faɗi akwai ɗan haske jaja da yake binta. To yana duba, ana observing, sai da aka daina ganin wannan jaja ɗin, ya zama yanzu saura duhu kawai. An daina ganin wannan jan sauran hasken rana bayan ta faɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, tashi ka kira sallah. Sai Bilal ya kira sallah, sai aka yi sallar isha'i. Ana nan, ana nan, asuba, alfijir, hasken alfijir yana bayyana na gaskiyan nan, banda na tsakar dare. Akwai wanda yake fitowa wajejen ƙarfe 2 dare ko 3, wanda yake tsakiyar sama. Akwai kuma wanda yake fitowa daga inda rana za ta fito, hasken da yake nuna alamar rana tana zuwa. Wannan shine alfijir. Wancan na isha ja ne, wannan kuma fari ne. To da ya fara gani yana bayyana, sai ce tashi ka kira sallah. Sai aka kira sallah asuba, sai aka yi sallah asuba. An kwana nawa? Ɗaya kenan. Yace da aka zo kwana na biyu, da aka zo azahar za a kira sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a jinkirta, a dan jira. Aka kira sallah, sai ya ƙi shiga sallar, sai da wuri ya ɗan yi sanyi. Misali a ce rana tana tsakiyar ƙarfe 12, ta gota zuwa 12:30, sai aka kira sallah. Aka yi ƙarfe 1 misali ba a yi sallah ba, aka yi ƙarfe 2 ba a yi sallah ba, misali sai 2:30, lokacin rana ta daina wannan tsananin zafin, sai ce a yi sallah. Ya ce daidai lokacin la'asar ta yi sai aka kira sallah, sai Annabi ya jinkirta, sai bai shiga sallah ba. Ranar lokacin da ake la'asar ba za ka iya cika ido da ita ba, amma sai da ya barta ta sauka ta kai yamma can, ta yadda za ka iya cika ido da ita, saboda zafinta da tsananin brightness ɗinta ya yi rauni. An doshi za a tafi kusa da faɗuwar rana kenan. A ce an kira sallah ƙarfe 4 ko 3:30, sai aka kai ƙarfe 5, sai da aka yi misali 5:30, sai ce a tada sallah, sai aka yi sallar la'asar. Da aka zo sallar magariba aka kira ta, sai ɗan jinkirta kaɗan ba da yawa ba, sai aka tada sallah. Da aka zo sallar isha'i aka kira, sai bai shiga ba. Misali a ce an kira ta ƙarfe 8, ƙarfe 9 ba a shiga ba, sai ƙarfe 10 misali, sai ce a shiga sallah. Lokacin sulusin dare na farko ya ƙare. Da aka zo sallah asuba aka kira sallah, sai jinkirta ta har sai da ya zama wuri ya ɗan fara ɗan haske kaɗan, ta yadda za ka iya gane na kusa da kai. Idan farko-farkon asuba ne, in ka kalli mutum za ga alaman duhu-duhunsa, amma in dai ba akwai wani haske daban ba, ba za ka iya ganin fuskarsa ka gane shi ba, in ba dama akwai sanayya tun a baya ba. To amma daga baya sai aka kai yadda tana da ɗan hasken da za ka iya gane fuskar mutum, amma rana bata fito ba, sai aka yi sallah asuba. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ina mai tambayan nan? Ce gani nan. Sai ce tsakanin lokacin jiya da lokacin yau, ka auna tsakanin, shine lokacin sallah. Wannan shine malaman fiqh suka kira shi da alwaqtul muhtar, lokacin sallah da aka zaɓa.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka dama, ya ce tsakanin na jiya da na yau ka zaɓa. Don haka wanda ya shiga sallar azahar ƙarfe 12:30, idan dai har rana ta gota, ya yi daidai. Wanda ya bari ya shiga ƙarfe 1, ya yi daidai. Wanda ya kai ƙarfe 1:30, ya yi daidai. Wanda ya kai ƙarfe 2 ma ya yi daidai. Kuna fahimta? Wanda ya shiga sallar la'asar ƙarfe 4 saura kwata da aka kira, sai suka shiga a lokacin, idan lokacin ya yi ko 4, sun yi daidai. Wanda suka kai ƙarfe 4:30 sun yi daidai. Wanda suka kai ƙarfe 5 ma sun yi daidai. Lokacin sallar magariba, daga kan ɗan tsakanin lokacin ta nan, waɗanda suka shiga idan ƙarfe 6:30 take shiga ko 7, sai suka shiga, sun yi daidai. In sun ƙara minti 30 kafin suka shiga, sun yi daidai. Waɗanda aka kira sallar isha'i ƙarfe 8, sai suka shige ta ƙarfe 8 ɗin ko da ɗan wani abu, sun yi daidai. Wanda suka yi ƙarfe 9 sun yi daidai. Wanda suka yi isha ƙarfe 10 sun yi daidai. Waɗanda aka kira sallar asuba ƙarfe 5 daidai misali, ko ƙarfe 5:30, sai suka shiga ɗan lokacin kaɗan bayan nan, sun yi daidai. Wanda suka kai ƙarfe 6 sun yi daidai. Wanda suka kai 6:30 sun yi daidai, idan sai ƙarfe 7 kafin rana ta fito. Kuna fahimta? To wannan lokacin na farkon nan da aka faɗa shine alwaqtul muhtar. Wannan dukkan malaman fiqihu sun yi ittifaki akan cewa duk wanda ya sallah a tsakanin wannan lokacin bai yi laifi ba, kuma lokaci ne na mustahabbi. Kuna fahimta da kyau? Amma daga lokacin da aka faɗa na biyun idan ya wuce, to shi kuma lokacin an shiga lokacin makaruhi, ba lokacin haramun ba. Idan sallar isha'i lokacin da yake na mustahabbi, idan lokacin mustahabbi na sallar azahar da muka ba da misali daga kan ƙarfe 12 ko 1 zuwa ƙarfe 3 misali, ko ƙarfe 2:30, wannan duka lokacin mustahabbi ne. To wanda ya yi sallar la'asar ƙarfe 3 ko sallar azahar ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 ba haramun ba ne, makaruhi ne. Kuna fahimta da kyau? Don haka alwaktul muhtar, lokacin da aka zaɓen nan, lokacin da aka fi so a yi ne. Amma in ka wuce shi kuma, shi ma ya halatta, ba haramun ba ne. Don haka duk masallacin da ba sa yin sallar azahar sai ƙarfe 2 ba laifi suka yi ba. Duk masallacin da ba sa yin sallar la'asar sai ƙarfe 5 ba laifi suka yi ba. Amma duk lokacin da ka fara yi, to shi ya fi, saboda wa'ajiltu ilaika rabbi litarda. Kuma saboda sauke nauyi Allah ya so in ya ɗora maka, to lokacin yana yi alal faur sai ka yi, ya zama ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Amma don ka jinkirta ba ka yi laifi ba. Kuna fahimta da kyau? Idan kana da waɗansu aikace-aikace da suke gabanka, ko kuna wani mitin, ko ana wani taro, sai aka yi kiran sallar azahar ƙarfe 1, sai ba ku je kun yi sallah ba, ku sai kuka jinkirta sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 3, ba ku saba ma Allah ba. Kuna fahimtar wannan karatun da kyau? Shine ma'anan aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Amma waɗanda suka yi ƙarfe 1 su kuma sun fi ku, saboda su sun yi wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Kun fahimci bambancin? Don haka kar ka tsangwami mutumin da kaga an kira isha, su sai ba su shiga isha ba, suna ta karatu, ana ta darasi a masallaci ko ana wa'azi. Wannan wani irin wa'azi ne har ƙarfe 11 ba a yi sallah ba? Sun yi daidai. Kuna fahimta? To a cikin waɗannan lokuta da muka faɗa sun kasu kashi biyu. Akwai waɗanda an fi so a yi da wuri, akwai waɗanda an fi so kar a yi da wuri, akwai waɗanda yanayi yakan iya sa a yi da wuri, yanayi yana iya sawa a jinkirta kar a yi da wuri. Waɗanne ne aka fi so a yi da wuri? Su ne guda uku. Da sallar azahar, a'a, guda uku su ne da sallar asubahi, da sallar la'asar, da sallar magariba.
Bari in maimaita sallolin da ake so a yi su da wuri a farkon lokaci: da sallar asubahi, da sallar la'asar, da sallar magriba. Waɗannan su ake so a yi da wuri. Sallolin da ake so su kuma, sallar da ake so ita kuma a jinkirta kar a yi da wuri, ita ce sallar isha'i. An ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a sallar asubahi ya yi ta tun da wuri, kana yusalliha bil galas. An ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar la'asar da aka kira kawai sai yayi da wuri. An ga sallar magariba an kira sai yayi da wuri. Amma sallar isha'i wata rana sai ya ki fitowa da gangan, alaihi salatu wassalam. Aka kira sallah, ana zaune, ana zaune, har wasu suka fara gengedi a masallaci. Kasan dai an jima ai, sun yi nafilan har sun tsaya suna ta gengedi. Don haka sai can bayan sulusi, in ka raba dare kashi uku, to kashi ɗaya ya ƙare, sai ya fito, sai aka yi sallah. Sai ce: "Innahu lawaqtuha laula an ashuqa alaikum." Wannan shine lokacin da ya fi inda ba don kar in takura muku ba. Kun gama aiki kun dawo, kowa yana so ya koma gida. Mutum ya zo masallaci yana so, yana da uzurin sakar a riƙe shi. Wannan shi ya sa idan aka kira ana iya shiga, amma in dai da za ku jinkirta ya zama irin haka, to ya fi. Don haka sallar isha ita an fi so kar a yi da wuri. Sai sallar azahar, ita kuma ya danganta. Garuruwan da suke da tsananin zafin rana a lokacin bazara, ga rana tana da zafi, to abin da aka fi so ya fi dacewa da sunna shine abridu bi zuhur fa inna shiddatal harri min faihi jahannam, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ku riƙa sanyaya sallah azahar, ku ɗan barta rana ya ta ɗan yi sanyi, saboda tsananin zafin nan da kuke ji numfashin jahannama ne. Kar ku takura wa mutane, ku sa su dole a lokacin su yi sallah babu tsananin, babu cikakkiyar nutsuwa. Mutum ya yi gumi, yana tsakiyar aiki, yana so yanzu ya ɗan huta ne, daga baya sai a yi sallah, sai ku ce yanzu yanzu a yi sallah. A'a, ku jinkirta a wuraren da suke da tsananin zafi kenan, ba kowa ba. To kaga wannan yanayi ne ke iya sawa ko a jinkirta ko a yi da wuri. Sannan yana daga cikin abin da muke fahimta daga masail na lokaci shine waɗannan lokuta da kaje an faɗa na sallah, akwai lokutan da suke zaman kansu, akwai lokutan da suke haɗe tare da juna. Sallolin da a cikin wannan ayar kaje Allah ya haɗa biyu a wuri ɗaya, to lokacinsu ɗaya ne. Sallolin da kaje Allah ya ware lokacinta daban ne. Bari in sake karanta ayar. Aqimis salata liduluki shamsi, ka tsai da sallah a lokacin gotawar rana, ila ghasaqil laili, zuwa duhun dare, wa qur'an alfajr, kuma ka tsai da sallar asuba. Yanzu da Allah ya zo faɗan sallar da ake da rana, sallah nawa Allah ya faɗa? Ɗaya. Sai ce ka yi sallah a lokacin da rana ta gota. Wata sallah ce ake yin ta lokacin da rana ta gota? Azahar. La'asar ba lokacin da rana ta gota ake yi ba, amma Allah sai bai faɗe ta a nan ba. Sai ce ila ghasaqil laili, zuwa duhun dare. Wata sallah ce ake yi da duhun dare? Isha ce. Ita magariba ai ba a ghasaqul layl ake yi ba, ana yin ta ne a awwalul layl. Sai Allah bai faɗe ta ba a nan. A wajen na farkon sai Allah ya fara faɗan ta farkon, sai faɗi azahar, sai bai faɗi ta biyun ba. Amma a wajen magariba da isha sai Allah ya faɗi ta ƙarshen, bai faɗi ta farkon ba. Sai ce wa qur'an alfajiri, sai kuma sallar asuba, ita kuma sai aka faɗe ta ita kaɗai. Wannan ya nuna ashe azahar da la'asar makwabtan juna ne kuma abokan tafiya ne tare. Magariba da isha maƙotan juna ne kuma suna tafiya tare. Wannan da aka fara faɗa ta farko, aka faɗi azahar ba a faɗi la'asar ba, ana nufi azahar ɗin za ta iya zuwa ta je ta shiga har ta shiga cikin makwabciyar ta la'asar. Magariba kuma da ba a faɗe ta ba, sai aka faɗi isha, saboda za ta iya zuwa ta biyo rakiya sai ta iso ‘yar uwarta su haɗu su tafi tare. Wannan shi yasa malamai suka ce sallar azahar da sallar la'asar lokacinsu yana haɗuwa wuri guda. Sallar magariba da sallar isha lokacinsu yana haɗuwa wuri guda. Ta yaya? Shine sallar azahar idan ta fara, za ta kai ne zuwa lokacin da rana komi zai yi inuwar komi da ka ajiye rana take haskawa, inuwar za ta kai tsayin shi abin. To daga nan la'asar ta yi. To amma tun da Allah ya haɗa su da azahar, to la'asar ta yi amma azahar ba ta ƙare ba. Tunda Allah ya fara faɗan azahar sai ce har sai an je dare, ashe za a tafi har da azahar ɗin kenan. Don haka ƙarfe 4 la'asar ta yi? Eh, amma azahar ba ta ƙare ba. Ƙarfe 5 la'asar ne ko? To azahar ma ba ta ƙare ba, saboda an haɗo ta tare da la'asar suka taho tare. Kuna fahimta da kyau? Ƙarfe 6 ai magariba ba ta yi ba ko? Amma har yanzu la'asar ne, to har yanzu tare da azahar ake. A wancan kuma da aka faɗi magariba da isha a wuri guda, idan ghasaqul laili ya zo, duhun dare ya zo, to magariba ma tana nan har yanzu. Za su ci gaba da tafiya, sai Allah ce wa Qur'an alfajr, har sai an je sallar asuba. To ya zama sallar magariba da sallar isha ba za su ƙare ba sai rana, sai alfijir ya keto lokacin sallar asuba. Idan za ku fahimci wannan abun, in muku shi dalla-dalla. Ga yadda ake gane sallar azahar ta shiga, ku riƙe ku nutsu sosai. Idan rana ta fito daga gabar, ta fara tashi sama, za ta haska ka, sai zama inuwarka kuma za ta kwanta a ƙasa sai ta yi yamma, saboda rana tana ta gabar. Haka ne? Idan ranar tana ci gaba da tafiya tana hawowa sama, inuwarka kuma za ta fara raguwa gwargwado yadda rana take tasowa. Idan rana ta zo tsakiya, za ta wuce ta yamma, inuwarka kuma za ta koma ta ina? Ta inda da rana ta fito, sai su yi canjin hanya. To idan rana da ta fito sai ta bi ta tsakiyar kanka, galibi ana samun wannan ne a lokacin bazara da lokacin damuna, shine rana take tafiya straight a kanka. To idan dai rana ta biyo ta kanka ta yadda inuwarka lokacin da rana ta zo tsakiya kaga kana taka inuwarka, babu inuwar gaba ɗaya. To daga inuwar ta fara fita za ta koma gabas, rana kuma za ta koma yamma. To daga kaga inuwar ta fita ka daina taka ta, to sallar azahar ta yi. Kuna fahimta? To ka ci gaba daga kirgawa daga lokacin, ka riƙa gani kai tsayinka mita nawa ne. Idan dai har wannan ranar da ta yi ta yamma ta sa inuwarka kuma ta yi tsayin da ya kai tsayin mitocinka kai, to lokacin kuma la'asar ta yi kenan. To amma ana samun bambanci, shine idan lokacin hunturu ne, lokacin sanyi, shi kuma wannan lokacin rana ba ta bi ta tsakiyar kan mutane, tana bi ta gefe ne. Idan rana tana bi ta gefe, ta taso daga gabas, inuwarka idan an zo tsakiyar rana zai yiwu inuwarka ta ƙare gaba ɗaya har ka riƙa taka ta ka daina ganin inuwar? Ba zai yiwu ba, tun da ranar tana ta gefe ne, kuma wucewa za ta yi ta gefe. Don haka ba za ta dawo daidai tsakiya ba, ballantana a samu inda ka daina ganin inuwarka. Idan baka mai da hankali a irin nan ba, za ka iya kuskure. Don haka a lokutan da rana take barin wani ragi na inuwa da ba a taka ba, to ba a fara ƙirgen azahar daga tsakiyar inda ka tsaya, sai dai a fara daga inda inuwarka ta ƙare daga raguwa, sai ya zama ta fara ƙaruwa daga lokacin. Wannan ɗan ƙarin da aka samu na ragowar rana da take gefe, inuwarka ba ta ƙarin nan ba, shi ake ce da shi zillu zawal, wato inuwar da take taimakon wato gocewar rana. Saboda haka daga lokacin da ka fara kirgawa da rana ta fito ɗin nan, to yanzu ba za ka ƙirga har ta ƙare ba, sai dai ka ƙirga daga ina ne inuwa za ta daina raguwa. To daga inda ta daina raguwan nan sai ta fara ƙaruwa, daga nan ne za ka ja layi, ba daga inda ƙafarka take ba, saboda in ka ce daga inda ƙafarka take, ranar ba za ta taɓa sawa inuwa ta dawo ƙarƙashin ƙafarka ba dama. Don haka zai zama za ka yi sallah azahar a kuskure tun kafin rana ta gota. Kuna fahimta? Don haka sai ka yanka daga nan, tana fara ƙaruwa daga can, to sai ka ce azahar ta yi. Idan ta ci gaba da ƙaruwa daga inda ka ja layi sai ya zama ya kai mitar tsayinka, to la'asar ta yi. Amma ba za ka ƙirga daga inda kake tsaye ba, saboda daga inda kake tsaye akwai ƙarin da dama ba naka ba ne, na rana ne. Wannan shine zillu zawal. Don haka shi idan an zo aunawa ana ƙarawa. Kuna fahimtar wannan? To wannan shine za a samu liduluki shams da Allah ya faɗa. To daga wannan lokacin idan ka haɗa azahar da la'asar suna tafiya tare ɗin nan, to tunda Allah ce ila ghasaqil layl, har zuwa ƙarshen dare, ai har zuwa duhun dare, to kana iya a lokutan da aka halatta maka ka haɗa sallah, sai ka ɗauki sallar azahar ɗin sai ka kai ta kusa da makwabciyarta la'asar, sai ka yi su tare a lokaci ɗaya. Kana da dama kuma ka kai la'asar can ƙarshe inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai ta a rana ta biyun nan. To tunda ka ɗauko azahar tana mata rakiya, sai su tafi tare. Don haka wanda yake halin tafiya ko wanda wata lalura daga cikin uzurori na yau da kullum suka sa zai haɗa sallar azahar da la'asar, yana da dama ɗayan uku. Ko ya ɗauki azahar ya ce mu tafi, sai ya kama hanya, sai ta jira shi. Yana tafiya la'asar ma ta yi, sai ce ba zai yi ba, sai ya kai ƙarshen lokacin la'asar, ƙarfe 5:30 ko ƙarfe 6, sai ya tsaya ya yi sallar azahar da la'asar, ya yi daidai. Kun ji wannan? Wannan sunansa jam'u ta'khir. Na biyu shine wanda la'asar za ta fara ƙarfe 4 ne, azahar kuma ta fara tun 12 ko 1, sai ya ce azahar ɗin ta biyo shi, sai ya je gari kaza, lokacin la'asar ta yi, sai ya tsaya, sai ya yi azahar da la'asar ɗin a daidai farkon lokacin la'asar. Wannan shine jam'u suri, ita ma ta yi. Sannan akwai kuma jam'u taqdim, shine ita la'asar ɗin tunda aka goya su tare da azahar a cikin liduluki shamsi, to ita me yasa ba za ta matso ba? To nan sai a ce ke ma ki matso, sai ta dawo baya, sai zama lokacin ƙarfe 1 nan da azahar kaɗai za ka yi, sai ka tashi ka tafi, sai ka yi la'asar ɗinka ma, shikenan an yafe maka, sai ka kama tafiya, ba za ka sake tsayawa sallah ba sai rana ta faɗi. Wannan shine jam'u taqdim. Kuna fahimta? Duk wannan sauƙi ne na addini ƙarƙashin wannan aya. Sallar isha ita ma da magariba ana iya musu haka, shine sai kai jam'u taqdim a farkon magariba, sai ku tsaya a hanya, sai ku yi magariba, sai ku yi iqama, a yi isha. Idan a halin tafiya ne, magariba raka'a uku, isha raka'a biyu, sai ku ci gaba da tafiyar ku abunku. Nan kuma babu wata sallah sai asuba ta yi. Za ka iya kuma ku ce to ai isha sai ƙarfe 8, don haka ba za mu tsaya ba sai 8, sai a yi magariba kafin a yi isha ƙarfe 8, ba a yi laifi ba. Za ka iya cewa kai mu ba za mu yi ba sallah ba ma sai ƙarfe 11. Sai kuka tsaya sai aka yi magariba ƙarfe 11, aka yi isha ƙarfe 11, an yi daidai. Sunansa jam'u ta'khir. Duk wannan sauƙi ne da Allah ya ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'umarsa cikin aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Kuna fahimta da kyau? Sallar da ba za a iya mata wannan ba ita ce sallar asuba. Ita ba ta haɗe da kowace sallah, ita ba a haɗa ta da ta bayanta isha, haka kuma ba a haɗa ta da ta gabanta a zahar, ita kaɗanta ake yi. Shi yasa Allah ya ware ta a nan ya ce wa Qur'anal fajr. Kun fahimta da kyau? Don haka duk wanda ya jinkirta asuba ya yi laifi, bai da uzuri har rana ta fito. Duk wanda ya asuba kafin lokaci ya yi bai da uzuri, sallarsa ba ta yi ba, saboda Allah ya ce wa Qur'anal fajr, ka tsayi da sallar asuba a lokacinta daban. Ana fahimta? To menene zai iya halarta wa mutum ya yi magariba da isha a lokaci guda?
Ya yi azahar da la'asar a lokaci guda. Waɗannan su ne ake ce musu asbabul jam'i bainas salatai. Domin samun cikakken bayani akan wannan, ka nemi karatun wa aqimis salata tarafayin nahar na cikin suratu Hud, ko ka nemi cikakken bayani a cikin karatunmu na fiqihu, ko a cikin umdatul fiqhi, ko kuma a cikin sharhin al-muharrar, ko da yake shi ba mu riga mun zo shi ba, ko kuma duk abin da zaka je a wurin malamai don ka ji cikakken bayani akan yadda ake hada sallah. Amma yanzu kan dan abin da lokaci zai ba mu dama mu faɗa akan aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli mun faɗa. Allah ya ba mu lada cikin abin da ya zama daidai, ya gafarta mana abin da ya zama kuskure. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.